Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 27. Aira ce ta fashe da kuka tare da riƙe karfan karan tana, "Ina za ku kai min shi? Ku bar min shi, zai tashi. Ba abin da ya sami shi, yanzu muka gama magana da shi. Ku bar min mijina don Allah." Da ƙyar wasu na suka tare ta tare da Mama Halima suka riƙe ta tana fuzgewa. Tana kallo aka fitar da Arman daga asibitin. Sulalewa ce a wajen ta faɗi sumammiya. Kuka sosai Mama Halima da Aisha suke na tausayin Aira. Ya matan su aka ƙara wucewa da Aira. Mama Halima ko cike da ɓacin rai ta fice daga asibitin. Tana kuka. Tana zuwa gidan su Aira cike da ɓacin rai. Da ta jima ba ta yi shi ba ta samu abu ta ce, "Hankalinka ya kwanta. Ka sanya su cikin wani hali. Arman yana can rai a hannun Allah. Dama haka kake so yayi, ba ku da imani, ba ku da tausayi. Ma inda ba mu yi da kai ba kar a yi auren na, amma ka dage sai an yi. Daga yau na tafi, ba za a ƙara gani na ido da ido. Idonka da ido na ba, ba zan ƙara zuwa garin nan ba. Yau ina kukan rashin iyayena. Amma kuma ina taya ku farin cikin tafiya da kuka yi ba tare da kun iske wannan bakin tashin hankalin ba." Tana gama faɗa haka za ta fice, abu ya saurin janyo hannun ta ya ce, "Haba Halima, yau ke ce kike faɗa min magana haka?" Cikin kuka ta ce, "Ya dole na faɗa maka, ba ku yi mana adalci ba a rayuwa." Sosai abu ya shiga lallashin karuwar tashi, da ƙyar samu ta hakura ta fasa tafiyar, amma da niyyar da ta yi gida za ta koma. Daga wajen Abba kai tsaye wajen Mami ta nufa, inda ta same ta sai hawaye take. Yayyinta sai lallashin ta suke, don tunda aka ce Aira ba ta mutu ba hankalinta ya kwanta. Sai dai hawayen tausayinta sun ki barin idanuwanta. Tausayinta ya kasa barin zuciyarta. Da za ta iya da tuni da ita ce da iko da tuni ta aura wa Arman Aira. Zuciyarta ta karaya sosai. Bangaren Arman cikin sauƙi aka gama clearing ɗin komai, jirgin su ya daga Egypt. Ko da suka isa sosai asibitin aka karɓe cikin girmamawa. Na manyan likitoci suka shiga duba lafiya Arman, inda suka duba suka ga zuciyar shi ke ta kumbura sosai, dan kaɗan ya rage ta buga. Nan suka shiga bashi taimakon gaggawa cikin ƙwarewar aiki irin nasu. Aira ko bata farka ba sai wajen 9 na dare da suna Arman ta farfaɗo. Ba abin da take yin banda kuka. Sosai Aisha da Anti Fadila yayar Mami suka shiga lallashinta. Sannan Darta ya kare musu bayan da cewa jininta ya hawa, kiyaye bacin ranta. Shi kanshi Darta mamaki yake garin ya karamar yarinya ta kamu da hawan jini. Duk yanda aka yi da Aira ta ci wani abun kasawa ta yi. Ko ruwa bata sha ba tun tana kukan har ta jawo tana hawaye. Tana tausayin halin da ta tarar da Arman. Idan ta tuna kuma da maganganun da ya faɗa mata sai ta yi murmushi. Ta ce, "Ina nan ina jiran ranar dawowar taka ma yaya. Na san ba za ka bar da daɗaɗɗiyar alaƙar mu ta tafi a banza ba." Ganin Aira na hawaye kuma tana murmushi ya sanya wanda yake wurin ta tsorata. Suka ce, "Ko dai ta zauce?" Cike da tashin hankali Aisha ta kira mama da yake sun koma gida. Sai suka bari 'yan matan a wajenta. Tana kuka ta ce, "Mama, Aira fa kamar ta haukace. Wallahi kin ganta nan tana kuka kuma tana dariya." Cike da tashin hankali mama ta ce, "Subhanallahi Aisha, kin tabbatar kuwa?" "Wallahi mama da gaske, in kin ganta yanzu haka hawaye take kuma tana murmushi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," mama ta fara, sannan ta ce, "Bari na tafi gidan Malam Hassan. Ƙanin mahaifinta ne, malami ne, ai mata rubutu. Insha Allah idan aka yi wa mutum ana dacewa tunda ayar Allah ce." To mama. Ma ba ta faɗa kowa ba saboda ta san hankalin mami ƙara tashi zai yi. Mama Halima ita kaɗai ta tafi. Nan suka je wajen mama kawai ta gaya, suka je wajen malam suka yi mishi bayanin komai. Cikin kankanin lokaci ya musu rubutu a allo, ya wanke ya zuba musu a leda, ya ce a je a bata ta sha. Gobe insha Allah zai rubutu da yawa zuwa amsar mata. Tana sha insha Allah komai zai yi daidai, za ta dake. Godiya sosai su mama suka yi wa malam. A daren wajen 11 mama da Mama Halima suka wuce asibitin. A lokacin Ma'aira na zaune. Ta kalli wannan ta kalli wancan sai kuma ta fashe da kuka.
Ku kai ni wajen yaya, ku kai ni wajen shi, akwai maganar da za mu yi mama. Mama Halima sai da ta hawaye ganin kirikiri yarinya na neman haukacewa. Zama Mama Halima ta tare da ɗaure fuska ta ce ki yi wa mutane shiru, ba na son shirme. Ke ba ki da tawakkali ne? Kuka Aira ta fashe da shi ta ce mama yaya Arman ne fa, mun yi alkawarin ba za mu rabu da juna ba. To me yasa suka tafar min da shi? Dafa ta Mama Halima ta ce ki yi haƙuri zai dawo nan kusa. An je nema mishi magani ne. Ɗazu ma mun yi waya da shi an ce ya farka yana tambayar ki, ya ce ki kwantar da hankalinki zai dawo. Sai ku yi auren ku ko? Lokaci guda Aira ta washe ya kora ta ce da gaske mama? Sannan ta rungume ta cike da farin ciki ta ce amma na ji daɗi mama. Yanzu yana dawowa aure kawai za mu yi. Me ya same shi wai please ku kira min shi. Ɓata rai Mama Halima ce ta ce zazzaɓi ne kawai, sannan kuma yanzu ya yi bacci. Ɓata fuska Aira ce ta ce wayyo Allah. Allah ya bashi lafiya, to gobe ki kira min shi kin ji? Yana mata kai Mama Halima ta yi, dama ta yi mata wannan ƙaryar ne don son kwantar mata da hankali. Miƙa mata rubutun da ta ce amshi ki sha yanzu. Na meye mama? Ba na son tambaya, cewa ne ki sha. Karɓa Aira ta yi ba musu ta shanye rubutun tas. A jiya zuciya Mama Halima ta sauke sannan ta kalli su Aisha da su mama ta ce zan kwana wajen ta kawai ku tafi gida. Tafiya suka yi tare da Allah ya bata lafiya. A hanya Aisha da ce mama ya yi Aira fa ta zare wallahi maganganun ta duk na zararru take. Hararar shi mama ce ta ce kan na ƙara jin maganar na a bakin ka kai wa ƴar uwarka fatan samun lafiya kaji. Yana mata kai ce to Allah ya bata lafiya. Mama Halima ita ta kwana a wajen Aira sosai ta dinga kwantar mata da hankali ya ta samu ta bacci. Ta kuma ci abinci kafin ta baccin. Sannan ta yi nata kukan. Ta jima tana ta Allah ya kawo yaran nan sassauci cikin rayuwarsu. Tukunna ita ma ta bacci. Washe gari aka sallama Aira don jikin nata ya sauƙi, wajen 12 suka dawo gida. A ɗakin mami ta sauka don ba ta kulawa, jikin nata ya ƙara murmurewa. Sosai mami ta ɗan kwantar mata da hankalinta ganin yar tata ta ji sauƙi. Nan nan kawai take da Aira ga kuma tunaninta na ta san kila abban su ya haƙura. Zai fasa za a warware auren nan da aka yi. Yinin rana Abba bai leko inda Aira take ba bare mata ya jiki. Hakan ko ba ƙaramin ƙara ƙona mami rai ba. Ranar sau uku ana kawo rubutu daga gidan malam ana bawa Aira, kuma aka yi sa'a ba musu take sha. Sai take jin zafin raɗaɗin da yake zuciyarta ya fara raguwa. Kwana uku aka yi Aira na shan rubutun nan sosai ta ɗan fara rage damuwa. Sai dai har yanzu tunanin Arman daidai da sakan ɗaya ya ƙi barin kwakwalwarta. Sai dai kuma abin da ke bata mamaki yanzu ta fara nutsuwa kuma ta fara rage kukan da take akai-akai. Gashi Abba bai yi maganar kai ta Sokoto ba. Fata kawai take Allah ya wargaza auren nan ta huta. Bangaren Arman an dan samu ci gaba kaɗan amma har yanzu bai farfaɗo ba, ta abinci sai dai a bashi ta hanci. Ko motsi baya yi. Momi kullum cikin kuka take. Dadi ma sosai hankalin shi ya ƙara tashi sosai suka shiga damuwa. Lokaci guda har sun rame kullum addu'a kawai suke. Allah ya bawa tilan ɗansu lafiya. Dadi ko kiyayya a fice da ƙara ninkuwa cikin zuciyar shi don ya san shine silar shiga ɗan shi cikin wannan halin. Bayan kwana 4 rana Alhamis Aira sosai ta fara watsakewa sai dai kewar Arman da ta mata yawa. Har lokacin Mama Halima ba ta tafi ba. Dan mami ta hana ta tafiya ta ce ita ce kawai take ƙara kwantarwa da Aira hankali. Dan Allah ta jira ta bari a ga yanda Allah zai yi. Hakan ya sa Mama Halima ta zauna. Anti Maryam ko tuni ta koma gidan mijinta, yayin mami ma duk sun koma. Sai yayarta Anti Ramlat kawai da ta tsaya suna taya ta zama. Suna zazzauna a falo a baya shigo nan ya shaida musu su shirya gobe Juma'a dangin Alhaji Yusuf za su zo su tafi da amarya. Dama ya haƙura ne shi mijin nata har ta ji sauƙi, yanzu kuma tunda ta ji sauƙi alhamdulillahi haka ake so ku fara shiri. Sosai hankalin Aira ya tashi amma ba ta sanya aka yi ba sai ta ji wani tawakkali ya zo mata, idanuwanta da ke zubar da hawaye ya daina. Duk kallon da mutanen da ke wajen suka yi suka su ga wani hali za ta shiga. Sai suka ga kawai ta miƙe cike da hawaye ta ce Allah ya kai mu. Tana gama faɗar hakan ta wuce ɗakin su tare da faɗawa gado. Ta jima tana kuka kuma tana tunanin rayuwar da suka tsara bayan auren su ita da Arman.
Kwatsan kaddara ta gifta musu. Wannan shi ake kira kana taka Allah yana nashi. Gwaje hawayenta ta ce ban isa na ja da ikon ka ba Allah, kai ne ka tsara duk wannan. Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa da ka jarabce mu da ita. Ya Allah, idan har ka san mutuwa hutu ce a gare ni, ya Allah ka kashe ni kafin gobe. Sauran rufe mata baki anturan da ta shigo ta ce ki daina faɗa haka 'yata. A farko kin yi magana mai kyau, daga ƙarshe kina neman ki ɓata. Ki yi haƙuri ganin kin cinye wannan jaraba, ki daina sanya damuwa a ranki, kin ji? Ki nutsu ki yi wa mahaifinki biyayya, za ki ga fa'idar abin nan gaba. Cikin kuka Ara ta gyaɗa mata kai ta ce to mama. Mama Halima da Anti Ramla su suka haɗu suka dinga yi wa Aira nasiha mai shiga jiki tare da wa'azi, sannan suka yi mata nasiha akan wadda ya kashe kanshi. Dare wuta zai je, kada yi yunƙurin kashe kanta. Sosai nasiha ta shige ta, sannan ta musu alƙawarin insha Allah ba za ta ƙara yunƙurin kashe kanta ba. Sun kai wajen ɗaya suna yi mata wa'azi da nasiha tukunna suka rabu da ita. Suka ce ta kwanta. Dan ranar bacci ƙauracewa idanuwan ta yi. Tashi ta ta alwala ta yi sallah, da kawai take Allah ya ba Arman lafiya. Sannan Allah ya ba ta haƙurin auren nan da za a yi. Duk da ta ɗauki alwashin ƙuntatawa Alhaji Yusuf ba sai ya gaji ya sake ta. Mami kuwa hauka ne kawai bata yi ba. Barin Aira a falon masifa da ruwan bala'i ta shiga surfa a Abba. Ta ce wallahi Alhaji baka da imani, baka da tausayi. Ka sanya yaran nan cikin wani hali, kai wani irin mugu ne. Ka fiye son kanka da yawa, kai mutum ne mai son kai wallahi. Na gaji da zaman gidanka. Yau ɗin nan sai ka sauwaƙe min ka sake ni kawai. Shi ma abban cike da masifa ce ni zaki dinga zagi Rama dan kin ga ina miki lagwalagwa har kina samun damar faɗa min magana. Mahaukaciya kawai wacce bata san abin da take ba. Sosai fada ya kauri a tsakanin su mami da Abba, wanda da kyar mama Halima da yayar mami suka samu suka ba su haƙuri. Dan Anti Ramla sai da ke kamar za ta daki mami tukuna ta samu ta koma ɗaki. Nan suka ba wa Abba haƙuri. Sai da suka kashe kes ɗin nema suka samu damar zuwa wajen Aira a daren ranar. Suka yi mata nasiha. Aira a bacci ƙauracewa idan ta ga wani masifaffen ciwon kan da ya addabe ta sai wajen ƙarfe 3 walallen bacci ya kwashe ta. Ko sallah asuba bata samu ta yi ba sai wajen 8 ta yi. Shi ma dan Ummi ce ta tayar da ita. Tana tashi ta yi sallah, tana gama sallah ta koma ta kwanta. Ta lula duniyar tunanin Arman. Shin yana wani hali yanzu? Ta jima tana tunani, bata san lokacin da wasu hawayen ke zubo mata ba. Mama da Mama Halima da Anti Ramla su suka shiga shirye-shiryen tafiya da Aira. Mami ko lekowa ba ta yi ba don bakin ciki ya ishe ta. Dama tun last week aka je aka yi jere. Maza ne suka yi jeren sosai Abu ya kashe wa Aira kuɗi a kayan ɗaki da kayan kicin da sauran gara. Duk wani abu da uwa za ta yi shi yayi, bai bari mami ta sayi ko cokali ba don dama ya san ba za ta saya ba tunda ba son auren take yi ba. Wajen 2 na rana 'yan uwan Alhaji Yusuf suka zo shi da manyan mutane domin tafiya da amarya, sosai aka yi musu tarba ta musamman. Mama Halima ita ta je ta sanya Aira ta wanka, ta haɗa mata ruwan turare. Aira na kuka na wanka, bayan ta fito kallon ta Mama Halima ta tare da fito da wata ranzatsiyar lafaya. Ita da kanta Mama Halima ta shirya ta. Bata mata wani make up ba, amma duk da hakan ta yi kyau. Duk da damuwar da Aira ke ciki, ana shirya ta tana hawaye. Farfesun da Anti Ramla ta kawo wa Aira da kanta ta dinga bata tana ci, da ƙyar ta ci tana hawaye. Wajen ƙarfe 4 da wani abin su Mama Halima suka kama hannun Aira suka fito da ita. Idan ta rufe cikin lafaya. Amma ganin an fita da Aira kuka ta fashe da shi. A ɗakin ba ta taɓa jin damuwa auren ba sai yanzu da za ta tafi. Sosai ta dinga riska kuka, ita ma Aira kukan take. Na ganin za ta rabu da 'yar uwan tata. Kama hannunta ta yi, kama hannunta suka kai ta a ɓangaren mami. Suna shiga kafin su ƙarasa mami ta ce ku tafi da ita. Na hafe mata, kar ku ƙara tayar min da hankali. Jin hakan ya sanya Aira saurin fusgewa tare da ruga ta je ta rungume mami. Ta fashe da wani irin kuka. Ita ma mamun rungume ta ce tana kuka sosai suka shiga rera kuka. Hatta su Mama Halima sai da suka sanya su kuka. Sun ɗau minti 10 suna kuka, ganin abin nasu ba mai karewa ba ne ya sanya mama zuwa ta kama Aira.
Fusgewa ce cikin kuka ta ce, "Mami, kar ki bari su tafi da ni, don Allah, na san ke kina sona." Ita ma mami sosai take kuka. Mama Halima ce ta ce, "Ki mata addu'a ki yafe mata, ba kuka za ku zauna kuna yi ba." Cikin kuka mami ta ce, "Na yafe mata duniya da lahira. Allah ya miki albarka, ya miki albarka Aira, na yafe miki." Kasa ƙarasa ta sakamakon kukan da ya zo mata. Kama Aira suka yi dan tafiya da ita. Sosai Aira ke kuka tana riƙo mami. Tana cewa, "Mami, kar su tafi da ni, mami." Da ƙyar suka samu suka bambare ta suka fito da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.